Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abubakar Saminaka, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana masu albarka, game da halin da ake ciki a Najeriya. Shin waye zai magance mana waɗannan matsaloli? Bola Ahmed Tinubu ko kuwa Alhaji Atiku Abubakar da a ce shine ya ci zaɓe, ko kuwa wani daga cikin tsarkaka wankakku waɗanda ake ganin in su suka karɓi mulkin Najeriya za su iya kawo mana ƙarshen matsalolinmu? A cewar malam, duk wannan ba shine amsar ba. Amsar tana wajen da mutane suka rena, shine komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka min Allah ya nufa. Ba wanda zai tsamar da kai daga wannan sai Allah. Bola Ahmed Tinubu baya iyawa, Atiku baya iyawa. Wanda ya ce Bola zai iya tsamar da shi ko Atiku bai gane ba. Wallahi bai iyawa, baya iyawa. Dan na ga 'yan siyasa suna son su su ce ga abin da muke muku gudu. Halan in an yi wancan da kai kaso a yi shi ne za a kuɓuta. Wannan siyasa ce kawai. Ba ku da abin da zai tsirar da ku ya ku al'umma sai ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba ga Bola Ahmed Tinubu ba, ba ga wa ba, ba ga Atiku ba. Babu wanda arzikin ku yake ga hannun shi. Bal ma matsalolin da ke faruwa yau, mu talakawa ma mu ne ma maciya amana yan uwanmu. Saboda duk waɗanda ke mulkin mu yanzu ba ɗayan sarakuna ba ne, ‘yan uwanmu ne Allah ya ba iko, su ne ka gasa mu. Tsakani da Allah. Za ka ga yanzu wani abu, wallahi akwai wani babban mutum wanda taki ma da gwamnatin jihar Kebbi ta ce a rarraba. Na ga wani babban mutum jiya yana faɗi cewa su shidda an ka haɗa su. Babba ne ƙwarai. Su shidda an ka haɗa su buhu guda. Buhun da an ka saida 12,000. Eh, da an ka saida shi 12,000 sai ya zan kowa zai samu dubu nawa? 2,000. Shi dai nashi ba ko kawo mai ba, an ka ce to Allah ga ta malam, buhun nan an saida shi 12,000, kowa ya samu 2,000. Sai an ka wuce kwaro, an san bai an san 2,000 me zai yi da su, ba ta bai da su ta sa mai hawan jini. Za ka yi mamaki. Amma sai ka ga har cikin yan social media wani ya samu buhu kaza. Wallahi sai abin ya ta baka mamaki. Shi kuma ya ga shugabanni ne kai ko talakawa. Shi yasa yana ɗaya daga cikin alamomi na tashin duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayani. Ka gani? Ni ban sani ba, daga local government abin ke matsewa ko kayan abin ya kawo local government. Tunda yanzu ka ji duk faɗin masallacin mu buhu nawa ne an ka ba mu? Buhu biyu. Da shugaban ƙungiya Alhaji Salihu Bawa da Malam Hashimu shugaban malamai da duk wani wanda ka sani har su Musa Ustazu da an limamai su Shehin Koko su wani Suleiman Dan Aliya, duk wani wanda ka san kusa ne. Mun kai mu 300 masallacin nan, buhu biyu an ka ba mu. To ya za a yi faɗa da yanka haɗa mu faɗa da shi, kuma sai a ce an wadatar da mutane abin ya yi, kuma sai ka ji wani ya samu buhu kaza, kai ta mamaki, to ya an kai galihu ya hika ko menene, ko dai baka yi fatan ba haƙƙi ne a baka taki, to balantana ma ka yi abin nan sai kai ta mamaki, to ina ne kuma ɓannan ta shigo, tun da shi dai gwamna an ce gashi ya saki abubuwa, to wai ina ne yake dakewa? A shekaran jiya kai akwai ma wayanda sun ka ce Malam Saminaka, dan Allah mun san za ka samu taki. Nace dan me kun ka sani, an taba bani ne? Ba a taba ban bayi. Sun ka ce to ai wannan dai chairman shi ya taba kulawa da kai. Nace eh, ko shakka ba, dan shi na ma ya taba kulawa da ni. Nace amma ban sani ba game da taki. A malam kana san yadda an ka ba saki takin nan kaza kaza kaza. Nace to kuma ni abin da nake kyautata musu zato, kila suna ganin tun da ni ban noma kamar yadda suke gani, da har yanzu ban fara noma ba, dawowa ta daga waje ko, amma kaga dai ainihin manomi ne na sosai, Na yi noma ba irin na waɗanda da ke cewa sun ɗan yi noma ba. Noma ni kamar noman arne. Tunda wara haka da daren gaban dawo da gona wata rana sai an bi ni a gani in ba kura ta ce daji. In dawo kuma in ƙi yin wanka saboda ko na yi wankan ɓannan ruwa ɗaya ne. Don gobe ko da sallah za a yi kira sallah na farko ina daji. Wata rana bindiga na karata yawa da tsakar dare in bi dajin don hakon masara da birai ga da wasu 'yan iskan barai. Bindiga na karata yawa in ɗauki gari ya yi zahi mai leda mai kauri in don kula littattafai na in je. Idan ni noma na gaji in zan abin nan za a hau saman kaɗanya da bindiga ta da littattafai na ina nazari, duk wanda ya leko ina kallon shi da bindiga. Wace bindiga toka? Bindiga wadda ake ce ma bindiga. Allah ma bindiga. Ka gani? To ni ina kyautata musu zaton dai suna ganin bai. To shekaran jiya sai abin ya faro. Mahaifiyata ma ta zo ta ce tana son taki wajena. Na ce ai ka ji abin da aka wago. Kuma ga kuɗin gada sun shigo na shinkafa ne ba nawa ba ne. Wallahi malam. Da sun shigo ba nawa ba ne, na shinkafa ne. Na rasa gabas na rasa yamma. Cikin ikon Allah sai wani ya zo ya kawo min wasu kuɗi. Sai ni ce Malam Musa ka ji abin da ake ciki. Ya ce a'a malam ka kira katika. Ta ce ban kira katika. Don menene sai na kira katika? Ai ya san da ni. Amma shi ke raba taki. Ya ce ai shi ma yana nan yana raba taki da farashi mai kyau. Sai na bincika sai an ga ce an rufe. Sai na ce to bari in kiri wasu a lasan don da na kira shi za a ji. Na kira shi don in ji, ya ce in bari zuwa gobe zai yi magana da katika. Gari ya waye na kira shi ya ce wallahi ya kira shi bai same shi ba, yana ganin yana cikin wani wuri. To ne yau na samu taki. In ba da kaza ma katikan ya ce a kawo min shi, shi kenan buhu 5. Da gida sun ka turo min suna son taki. Buhu nawa zan kai musu? Ana ganin ai ni ina samu ko? To sun samu uku, alhamdulillah, ni kuma ni ba wasu fara biyu. Sai haƙuri. To in kun lura abubuwan ga talakawa ne ke muna in da wani menene menene duk ɗayan talakawa ne, babu ɗan sarkin Argungu ko na Gwandu ko na sarkin musulmi ciki. An tara an talida al'amatu rabbataha, an talida al'amatu rabbataha, wa an tara al-hufata al-urata al'ala yatabawaluna fil bunyan. Shine wanda bai gane ba kansa ɗaya jingina abin don ba abin fatin da ya ce abin ba. Fatin ka na banza shi zai hidda mutane cikin kangi. Allah za ka koma gare shi. Allah za ka koma gare shi. To halan fatin ka me yake wa Allah da Allah zai hishe mana? Me yake yi? Wallahi takin da gwamnan Kebbi ya ce a ba mutane da an bi tsari mutane da dama za su samu. To ni yanzu in ba da katika ya abin nan ba me zan samu? Mu duka gaba ɗaya masallacin juma'a mu duka buhu 2 ne. Ka san in dai ba faɗa ake son mu yi ba, buhu 2 kan ma a ba mu shi. Ka gani? Kwano nawa ka samu ciki? Ba ka ma san an yi ba. To sai aka ce to shi shugaba sai ya ɗauka tun da shi abin nan yana da nauyi. Shugaba ya je ya sa gona ne ya biya mu kuɗi. Don ƙungiya ma an ka ba kuɗin. Haka ne kuma haka? Masallacin ƙungiya haka. Mu duk na an game mu. Amma duk wani wanda ka san kusa ne nasu sun samu abin da sun ka ware sun ka bashi. Wannan kasan an samu wawaye su ta tsine musu. Su yi ta neman musu bala'i da tashin hankali kala-kala. Wannan kuma kuskure ne. Ba ka tsine ma shugabanka. Tunda aka lakana ga hannun shi, in ka tsine mai ya ja da azazzagi sai ya shaƙe ka. Allah malam kuma ba saki zai ba, ja zai yi sai ka twale. Ka je a hankali. Ba wa innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum.
Ba annabi ya bada wannan kissa ba, wasu mutum uku da suka dawo da wajen tahiya, hatta awahumul mabitu ila sakhratin, har wurin bacci ya tara su zuwa ga wata kankara suka shiga. Fan hadara sakhratun min aljabal, sai wata kankara ta gangaro daga wannan dutsen, fasaddat alaihim alghara, ta daɗe musu wannan bakin ko ba wurin fita. Faqalu, sai suka ce innahu, yadda al'amari yake, la yunjikum min hadhihi sakhra, ba abinda zai tserar da ku daga cikin wannan falalan dutse da kuke cikin kogon shi, illa an tad'u Allah, face duk kowan ku ya tashi ya roki Allah bi salihi amalihi kenan, da kyakkyawan aikinsa. An tad'u Allah bi salihi amalihi, da kyawawan ayyukan ku da kun kai saboda Allah, don Allah tawassuli da su. Shine ɗayan su ya tashi yace Allahumma innahu kana li abawani shaykhani kabirani, ya Allah ya kasance ina da tsofaffi guda biyu sun tsufa, wa kuntu la aqbiqu kula aqbiqu qablahuma ahlan wala malan, na kasance ban taso.